Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka a wannan cibiya ta mu ta Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke nan garin Gaida, jihar Kano, Najeriya. A yau insha Allahu za mu muku bayani akan wani babban ciyawa ko wani ainihin ganye wanda kun san shi, kuna mu'amala da shi da dare da rana da safe da yamma. Shine me? Shine waken suya. Ma'ana amfanin ganyen waken suya. Ba za mu yi magana akan 'ya'yan waken suyan ba ne, a'a, za mu magana akan ganyen waken suya, sannan kuma da wani ɗan bayani kaɗan akan 'ya'yan waken suya ɗin, ma'ana abin da Bature yake cewa soya beans leaves. Soya beans leaves. 'Yan uwa, mafi yawan mutane ba su san alherai da ke tattare da ainihin ganyen waken suya ba. Shi yasa muka zo wannan gona tamu domin mu nuna muku ainihin yadda muke shuka shi, da yadda muke rainansa, da yadda mun raine shi muka bashi ya bushe a inuwa, sannan mu daka shi, mu harhaɗa shi, mu dinka turuwa al'ummar duniya suna amfani da shi. Shine hakikanin amfani da natural leaves without any side effect, ma'ana ganye wanda yake natural daga Allah ba tare da wani haɗa shi da wani chemical ko wani abu da zai cutar ba. Wannan shine abin da muke cewa waken suya. Kaga ai wannan 'ya'yan waken suya kenan kamar yadda kuke gani. Shi kuma wannan shine abin da muke cewa ganyen waken suya. To za mu magana ne akan wannan abin da muke cewa ganyen waken suya. Wannan ganyen waken suya, kamar yadda kuke iya gani da idon ku, gashi yana da matuƙar alfanu da magani ta ɓangaren rayuwar jijiyoyi na ɗan adam, ma'ana ka ce masa al'aurarsa. Ina mazan da suke fama da irin abin da ake cewa premature ejaculation? Premature ejaculation shine abin da muke cewa gaggawar me? Gaggawar abin da ake cewa inzali, abin da Larabawa masu maganunuwa na duniya suke cewa sur'atul qazaf, gaggawar inzali. Don mutumin da yake fama da abin da ake cewa gaggawar inzali, to ina mai tabbatar muku cewa idan har yana so ya rabu da wannan ciwon nasa, to ya zama wajibi ya nemi ganye irin na waken suya kamar yadda kuka gan shi ɗin nan. Kun ga ai wannan duk ganye ne na waken suya, gashi nan kuna gani mai kyau. Idan danki dan danki haka kamar yadda na nuna muku ɗin nan, ba ma da yawa ba, idan damƙe shi dan haka gwargwado gwargwado, ala aƙalli takadir, kamar wannan haka ɗin nan. In ma ya fi haka duk ba wani abu ba ne, mun ma fi so ya fi hakan, domin abin da muke so ya kirɓa shi. In ya kirɓa shi, a zuba masa ruwa, a sa rariya, a tace shi, a samu abin da muke cewa syrup. Syrup shine ainihin ruwan da wannan dust ɗin, a zubi da shi. Wasu ma za su iya samun irin wannan aba ta malkaɗe ta zamani, abin da ake cewa blender in ji Bature, a ainihin malkaɗa shi, a tace shi, a nemi zuba, a dinka sawa. Duk mutumin da yake fama da irin abin da suke cewa gaggawar inzali, wato dandanan ya je 1 minute man, 2 minute man, wani ma matsalarsa ba ma ya wuce ma minti 1. Kaya wallahi akwai mutumin da ya taɓa ce mini da ya je wa iyalansa yana taɓa ta zai ji wani zirrci kenan, lokaci al'amura ya lalace. Subhanallahi, kaga wannan ai ba shi da lafiya. Saboda haka yan uwa, nake sanar da ku cewa amfani da wannan ganye kamar yadda kuke iya gani yana kawo muku da dukkan wannan matsala. Amma fa yanda ake mafi matsala ku ba kwa kiyaye yadda muke gaya muku. Akalla muna so in son samu ne a ci gaba da amfani da wannan ganyen suya har tsawon akalla a ce a wata ma amfani da shi akalla kamar sau biyu ko sau uku. Alal misali, an samu ganyen suya yau ɗin an kirɓa shi, an sa ɗan ruwa ko da kofi ɗaya ne ko kofi ɗaya da rabi, an tace shi, an shanye shi da daddare in za a kwanta bacci. To a ce bayan akalla kwana 10 a kuma yin wani, bayan kwana 10 a kuma yin wani, bayan kwana 10 a kuma yin wani, ya isa ma iya wannan. Sai wani lokaci bayan wannan yana tafiyar da preservative da yawa da suke cikin jikin ɗan adam. Preservative ɗin nan muna nufin illolinsu. Duka abincin da muke ci wanda Bature ya bada gudunmawa, akwai chemicals a ciki. Chemical ɗin nan akan sa su a cikin abinci don ka abinci ya lalace.
Su ne a ma'ana yake sa su don su zama kasu lalace abinci. Amma beside wannan chemical yana da muguwar illa a jikin mutum, wani yana haifar masa da ainihin gaggawar inzali, ya haifar masa da 1 minute man, 2 minute man, wani ma 0 minute man, kamar yadda na faɗa a baya, ko minti 1 ba zai ba. Yan uwa, ba fa muna magana akan maza ne kaɗai wannan al'amari ba, mata ma kamar yadda na sha faɗa muku cewa su ma suna fama da irin matsala irin tasu. Wannan suya beans da kuka sani, ina gaya muku, ko fa mafi yawan mutane kun fi sanin amfanin waken suya a yi awara ko kuma a yi madara da shi ko wasu abubuwa daban. Wannan ganyen nasu a wajen wani babban malami, Shehu Umar Andaki, yake cewa amfani da ganyen waken suya ya ma fi amfani da 'ya'yan waken suya. To, ka ji wani sabon karatu ba wanda jama'a da yawa ba mu sani ba. Amfanin wannan ganyen waken suya, in ji Shehu Umar Al'andaki, ya ma fi amfani da 'ya'yan waken suyan da muke awara. Kai, wannan al'amari da ban mamaki. A taƙaice ina gaya muku wannan shine yadda za ku yi. To kuma mata haka matsalar ku take shafin ku ta ɓangaren ainihin rashin ni'ima. Wata kaga tana saurin bushewa, wata kuma dandanan dandanan an yi mu'amala inda ka san itace ake goga kaman bayan kada saboda tsabar bushewa. Ki yi amfani kamar yadda na gaya, namiji shi ma ya amfani da shi, a kirɓa shi ko a sa shi a blender, a yi blending nasa, a tace ruwan. In an tace a nemi zuma a sha. Ki yawaita yin haka a haka kaɗan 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 kaɗan, aƙalla ko ya fi ma yadda na faɗa sau uku ma, za ki ga abun mamaki, za ki ga abun mamaki, za ki ga abun mamaki. Muna jaraba muku wannan abu, muna ba ku wannan gudunmawa a babin cibiyarmu na wani shiri da muka sa wa suna Gyara da Kanka ko kuma Gyara da Kanki, wanda muke cewa muna gaya muku a kyauta, haɗa da kanka, gyara da kanka, ki yi ka yi. Domin me? Ku dinka bibiyan mu a tashar mu ta YouTube, domin a kyauta muke saka muku wannan shirye-shirye fa. In kuna bibiyan mu a YouTube za ku dinga ganin wasu shirye-shiryen ma da muke saka muku a kyauta, amma ku dinka yin subscribing, kuna yin liking, musamman in kuna subscribing duk shirin da muka yi na Gyara da Kanka za a yi alatin naka ko za a yi alatin naki, an sanar da ke cewa to Fadimatu Islamic Herbal Center sun saki wani shirin su na kyauta, leƙa ki gani. Kina leƙa ko kana leƙa za ga wannan shirin na kyauta wanda ba sai ka je ka zauna gaban malami kafin ma a je ga wannan karatun, kai ka riga ka san shi. Alhamdulillah. Yan uwa, ku same mu a cibiyar mu ta bada maganin musulunci, Fadimatu Islamic and Herbal Center, da ke nan garin Gaida, kuma matsalakar gamman jihar Kano, Najeriya, ko kuma ku zo cibiyar mu kai tsaye din ma direct ku zo ku same mu. Muna kallon opposite gidan man na BA Bello akan hanyar ka ta zuwa cikin garin Kumbotso da ke nan Kumbotso Local Government, ko ku same mu a tashar mu ta ainihin YouTube, ku rubuta Fadimatu Herbal TV, kai ko Google ne ko Facebook ne, ku rubuta Fadimatu Herbal TV, zai kai ku kai tsaye zuwa tashar mu. Za ga shirye-shiryen mu, za ga advices, shawarwari da muke bawa, za ku ga bidiyoyin mu kala kala kala, sun fi kala 50. Daga nan kuma in kun ga dama za ku iya samun mu a nambar waya 070 30 94 5511, ko kuma ku same mu a WhatsApp kai tsaye. Nambar mu ta WhatsApp ita ce 090 20 777 412. Sai kun zo.
Cibiyar magunguna